أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau 15 ga watan Ramadanar hijira 1439. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Munafiqun, a yau za mu tashi farkon Suratul Taghabun, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير.
Na'am, Suratul Taghabun sura ce wanda take waɗansu malamai suka ce Makkiya, bi ma'ana a Makka aka saukar da ita. Dalili da iri ayoyin da suka zo farko farkon wannan surar sun yi kamanni da ayoyin da ake saukarwa a Makka, waɗanda suke suna karantar da tauhidi da kuma sanin Allah Maɗaukakin Sarki. A zancen waɗansu malamai kuma suka ce madaniya ce, sura ce bi ma'ana wanda aka saukar da ita a Madina, duba da ayoyin da suke ƙarshe-ƙarshen wannan surar, su kuma sun zo da bayanai ne na hukunce-hukuncen addinin Musulunci da sallah da sauran dokoki na addinin Musulunci. Waɗansu malamai suka ce a'a, surar ta sauka a duka ɓangarori guda biyu, bi ma'ana surori, ayoyi na farko-farkon wannan surar an saukar da ita su ne a Makka. Bayan an saukar da waɗannan ayoyi a Makka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, kuma bayan ɗan wani lokaci aka saka saukar da ragowar ayoyin, sai ya zama na sura ce wanda take Makkiya a gefe guda, madaniya kuma a gefe guda. Surar tana da ayoyi guda 18, wanda an kira wannan surar Suratul Taghabun. At-Taghabun suna ce daga cikin sunayen tashin alƙiyama, kamar yadda ake cewa yawmuddin, yawmul hashri, yawmul hisab, yawmut taghabun. Ayoyin farko-farko suna karantarwa ne akan sanin Allah Maɗaukakin Sarki, don abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi buƙata a lokacin da Annabi yake Makka, a yadda da cewa akwai Allah, sa'an nan kuma a yadda da uluhiyyantakarsa, shine kaɗai abun bauta, kuma a yadda da cewa shine Allah shi kaɗai yake ya halitta halittu, shi kaɗai yake ba da umarni, shi kaɗai yake ba da hani. Kuma ita ce sura ta biyar a cikin surori waɗanda suke musabbahat ɗin da muka yi bayanin su a farko, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta waɗannan surori gabanin ya kwanta bacci. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan surar yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk halittun da suke cikin sammai da ƙasai, yusabbihu lillahi, suna nan suna tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta yadda babu wani lokaci daga cikin lokuta ko wani zamani daga cikin zamanuka da aka taɓa samu ba a ma Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. In ma halittun da suke cikin sammai su suke wa Allah tasbihi, ko ma halittun da ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai gaba ɗaya, a kowane lokaci dai ana nan ana wa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. Kamar yadda muke gani, a kowane lokaci daga cikin lokuta akwai inda rana take faɗuwa, a kowane lokaci daga cikin lokuta kuma akwai inda rana take fitowa. Bi ma'ana, wani lokacin ko kuna sallar maghrib, waɗansu suna sallar asbahi.
Wani lokaci kuna sallar la'asar, wa'in suna sallar azahar, wani lokaci kuna sallar maghrib, wa'in suna sallar la'asar da makamantansu dai. A kowane lokaci ana nan ana ma Allah Maɗaukakin Sarki ibada. Don haka kai ɗan adam da aljani, ko da aka saukar da wannan Alƙur'anin saboda ku kenan, abin da Allah yake gaya mana, wajibi ne mu zamana kamar yadda sauran halittu suke wa Allah tasbihi, mu ma mu tsaya muna wa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi a kowane lokaci. Sa'an nan lahul mulku wa lahul hamdu. Shi Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai yake da cikakken mulki, wa lahul hamdu, shi kaɗai kuma yake da cikakken godiya. Allah Maɗaukakin Sarki mulkinsa bai haɗe da kowa, babu taimakon kowa, babu kuma gudanarwar kowa a cikin mulkin Allah. Haka nan ma godiya, cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Shi yasa a madadin ya ce almulku lahu walhamdu lahu, sai aka gabatar da almajruru alal jar, aka ce lahul mulku wa lahul hamdu. Shi kaɗai yake da cikakken mulki, shi kaɗai kuma yake da cikakken godiya. Sauran halittu ma akan iya samun godiya a gare su, akan samu kuma sarakuna, amma duk idan ka jumlace mulkin wani sarki, sarautarsa za ta koma zuwa ga sarautar Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan ma godiya zuwa ga bawa. Yanzu idan bawa ya maka abin alkhairi, ka masa godiya, shi karan kansa bai samo wannan abin alkhairin da ya maka ba sai ta wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kai ɗin ma godiyar da ka masa, godiyar ba dalilinka ba, ba da ikonka ba, Allah ne ya sabbaba za ka masa wannan godiyar. Da haka idan ka tattara su gaba ɗaya, za su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Daga cikin ikonsa shi Allah, huwa allazi khalaqakum, shi ya halicce ku. Wannan ya nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da cikakken iko wanda zai iya halittar ɗan adam, ya halicci sauran halittu gaba ɗaya. Wannan sai mai cikakken iko, amma wanda yake da tawaya a tare da shi ba zai iya halittar ɗan adam ba. Ina fata an gane, ko kuma ya halicci sauran halittu masu rai. Idan ka halicci ɗan adam, kai mai rauni, kana gudanar da rayuwarsa misali da to ran da babu kai fa, wa zai gudanar da rayuwar wannan ɗan adam? To amma Allah Maɗaukakin Sarki, tunda shi bai da farko, bai da ƙarshe, ba bacci yake ba, ba gyangyaɗi yake ba, ba wani abin da zai shagaltar da shi ga barin halittunsa, a kowane lokaci yana nan, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Yana nan yana gudanar da rayuwar halittunsa. Ba rayuwar manya-manyan halittu bai ɗauke masa hankali ga barin ƙananun halittu. Haka nan ma ƙananun halittun ba sa ɗauke masa hankali ga barin kula da manya-manyan halittu. A kowane lokaci kowa yana da buƙata ya tinkari Allah, Allah ya biya masa buƙatarsa. Mara lafiya a bashi lafiya, talaka a wadatar da shi, sarki a ƙara masa mulki, a wani lokacin kuma ya cire sarki daga mulki, ya talautar da mai kuɗi, ɗa ya maida shi ya zama bawa da makamantarsu ne. Sa'an nan kuma da ya halicce mu ya ce, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Daga cikin ku ko din, faminkum kafirun, akwai wanda yake kafiri. Haka ne Allah ya yi halittar. Wa minkum mu'minun, daga cikin kuma akwai wanda yake mumini. Kafirun a nan ya kafirce wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga halittar da Allah ya masa. Wani kwata-kwata bai yadda akwai Allah ba, ko ba haka ba? Wani ko ya yadda akwai Allah, amma wai Allah bai cancanta a bauta masa ba. Wani kuma ya yadda akwai Allah, ya cancanta a bauta masa, amma ba dukkan nau'i na bauta za a masa ba. A'a, a ba Allah bauta ɓangare guda, a ba gumaka ma bauta ɓangare guda. Faminkum kafir wa minkum mu'min. Daga cikin kuma akwai waɗanda suke sun yi imani da Allah mahaliccinsu, sun yadda Allah ne ya halicce su, kuma Allah shine kaɗai abun bauta, kuma shi Allah shi yake da umarni, shi yake da hani. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Maɗaukakin Sarki basirun, mai gani ne, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Malamai suka ce abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da maganan ma halittar kafirai, ya ce faminkum kafir wa minkum mu'minun, ya nuna cewa don ya gwada mana cewa kafiran su suka fi yawa a duniya. A sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne saboda su zamanto ibtila'i ga bayinsa waɗanda suke mumine. An gane ko? Abdullahi ibn Abbas yake cewa inna Allah khalaqa bani adama mu'minan wa kafiran. Allah ya halicci ɗan adam mumini da kafiri, haka nan rayuwar take. Babu wani lokaci daga cikin lokuta da za a tar da duniya ta zauna babu kafiri ko ta zauna babu mumini, ba zai yiwu ba. Wa yu'iduhum fi yawmil qiyamati mu'minan wa kafiran. Haka nan kuma Allah zai sake mai da halittun Ranar gobe kiyama a tashi muminai da kafirai, kamar yadda Allah ya ce: "Kama bada'akum ta'udun, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalal." Kamar yadda aka faro ku, haka nan za ku koma kuma daga ƙarshe. Wani ɓangare Allah ya shiryar da su, wani ɓangare kuma wato ɓata ta tabbata a kansu, Allah ya ɓatar da su. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa: "Khatabana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama ashiyatan." Akwai wani yammaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya mana khutuba. Fa zakara shay'an mimma yakunu, ya ambaci wani abu daga cikin abubuwan da suke kasancewa. Fa qala, sai ya ce: "Yuladun nasu ala tabaqatin shatta." Akan haifi mutane ne akan matakai daban-daban. Yuladu rajulu mu'minan wa ya'ishu mu'minan wa yamutu mu'minan. Akwai wani mutumin akan haife shi mumini, sa'an nan kuma ya rayu a matsayinsa mumini, sa'an nan kuma ya mutu a matsayinsa mumini. Wannan ya fi shi ne kaso mafi samun alkhairi da daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yuladu rajulu kafiran wa ya'ishu kafiran wa yamutu kafiran. Wani mutumin kuma akan haife shi kafiri ne, ya rayu rayuwa ta kafirci, sa'an nan kuma ya mutu a matsayinsa na kafiri. Wannan kuma ya fi kowa taɓewa. Allah tsare mu. Wa yuladu rajulu mu'minan wa ya'ishu mu'minan wa yamutu kafiran. Wani kuma akan haife shi mumini, ya yi rayuwa ta muminai, amma idan ya zo mutuwa sai ya cika da kafirci. Allah tsare mu. Wa yuladu rajulu kafiran wa ya'ishu kafiran wa yamutu mu'minan. Wani kuma akan haife shi kafiri, ya ci gaba da rayuwarsa ta kafirci, amma idan ya zo ajalinsa ya zo, sai ya cika a matsayinsa na mumini. Wannan kuma ya yi gaman katar. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya halicce mu, dole za a samu mumini, dole za a samu kafiri. Amma kasancewar an haifi mutum mumini ba shi yake nuna cewa zai mutu a matsayinsa na mumini ba. An haifi mutum kafiri ba shi yake nuna cewa wannan mutumin zai mutu a matsayinsa kafiri ba. A'a, sai an ga yadda ƙarshensa ya kasance. Su muminai da suke rayuwa, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu jarabawa iri daban-daban. Daga ciki akwai jarabawa ta Allah ya haɗa mu da shaiɗanu. Waɗannan shaiɗanun Allah ya halicce su, ba su da wani amfani a sammai ko ƙasai in ba kawai su zamanto ibtila'i ga bayin Allah muminai, mutanenmu da aljaninmu. Akwai muminai na mutane, akwai muminai na aljani, akwai kafirai na mutane, akwai kafirai na aljani. To aikinsu kawai su rinƙa jarabtar mu, suna abubuwa marasa kyawu su rinƙa nuna mana kyawunsu, suna ƙawata mana abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Daga cikin ibtila'in da suke wa mutane, wani lokacin Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba shaiɗani daman da zai iya shige cikin jikin mutum ya cutar da kai, saboda kawai baka wa shaiɗanin abin da yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna shaytana yajri fi ibni adama majra dami." Shaiɗan yana tafiya a cikin jikin ɗan adam, a duk inda magudanar jini yake, shaiɗan yana iya bibiyar wa'annan gurare. Wani lokaci ya sanya maka rashin lafiya, wani lokaci ya sanya maka damuwa. To haka nan ma su ma kafiran da Allah ya halicce su, bai hukunta musu arziki na imani ba. Allah ya sa su ne don su zamanto jarabawa ga muminai. Wani lokaci su ɓata maka rai, su bakanta maka rai, su soki addininka, su zagi addininka, su wulaƙanta annabinka, su wulaƙanta littafinka. Hakan yana ta damunka, yana tada maka da hankali. Ibtila'i ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata an gane. To don haka kada ka ce kai za ka yunƙuro sai ka mai da duniya gaba ɗaya ta zamanto muminai. A'a, ba za ka iya ba. Allah Maɗaukakin Sarki bai halicci duniyar don su zauna haka ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya faɗakar da mu ya ce: "Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Idan kama kai biyayya ga mafi yawan waɗanda suke ban ƙasa, to za su ɓatar da kai gabarin tafarkin Allah. Wato mafi yawan waɗanda suke rayuwa a ban ƙasan nan kafurai ne, kafurai ne. Allah sa mu gane. Shine ma'anar huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Allah maɗaukakin sarki ce khalaqa samawati, ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasai su ma guda bakwai. Akan zo da samawat da lafazi na jam'i, as-samawat manuniya ce cewa su wa'annan sammai guda bakwai kowace sama ta bambanta da ta biyunta. Wato sama ta ɗaya halittarta daban yake da sama ta biyu, hakanan sama ta biyu halittarsa ya bambanta da sama ta uku, hakanan ta hudu da ta biyar da ta shida da ta bakwai gaba ɗaya. Shi yasa idan aka zo maganar sammai sai a ce as-samawati, sammai, tunda su mabambantan juna ne. Amma idan aka zo maganar ƙasa sai a ce al-arda, ƙasa kawai. Ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta hudu da ta biyar da ta shida ta bakwai gaba ɗayansu halittunsu iri ɗaya. Ƙasa ɗaya ce aka rarraba ta, don haka siffanta iri ɗaya, nau'inta iri ɗaya. Don haka Allah ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah ya ce da gaskiya, bisa ga cancanta da adalci. Wa'annan sammai da ƙasan nan ba a halicce su saboda wasa ba. Allah bai aikin banza. Kada mutane su yi tsammanin su kalli sama kawai da ƙasa kawai su ce haka nan aka halicce su, babu Allah, ko kuma Allah bai bada umarni a masa wani abu, ko kuma ba za a yi hisabi ranar gobe kiyama. Allah shi a'a, ya halicci sammai da ƙasai sabida zai halicci waɗansu halittu a cikin sammai da ƙasan nan. Akwai aikin da yake son waɗannan halittun su masa. Dalilin da yasa ya halicci sammai da ƙasai kenan, don ya aje waɗansu halittu su masa wani aiki. Don haka kada su yi tsammanin cewa sun zo kawai su aikata abin da suka ga dama su tafi, babu hisabi, babu aljanna, babu wuta. Allah shi a'a, shine ma'anan bil haqqi, da gaskiya, bisa ga cancanta, akwai dalili. Amma in babu bil haqqi sai ya zamana Allah ya yi su ne kawai a zo kawai a yi hira, a kalle su, a ga abin sha'awa, a tafi, shikenan, babu amfani. A'a, Allah ya ce ba haka ba. Wa sawwarakum, Allah madaukakin sarki ya suranta ku, wato ku dan adam kenan. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku, wato ya fiddo ku akan sura, siffa wanda take kyakkyawar siffa. Wa ilaihi masir, sa'annan kuma a gare shi makoma take. Bayan an mutu za a sake tasowa a taru a gaban Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci al-insana, dan adam, fi ahsani, a cikin wani yanayi mafi kyawu, taqwimin, na tsari. Idan ka duba tsarin ɗan adam, wai ka duba sauran halittu, sauran halittu gaba ɗaya, ka duba halittarsu, wai akwai halittar da kake sha'awa Allah maɗaukakin sarki da ya maida kai ka zama to irin wannan halittar? Ina wata gane. Akwai wata halitta da ka gani wanda ta baka sha'awa, ta burge ka, ko to ɗaya ka taɓa cewa to da ma dai Allah ya halicce ka irin wannan halittar? Babu. Don haka a sai ɗan adam Allah maɗaukakin sarki ya masa kyakkyawan tsari fiye da sauran halittun da Allah ya gaba ɗaya. Ina fata an gane. Yawa, babu wata halitta wanda ta samu kyakkyawan tsari ina ɗan adam. Ku duba wa'yansu halittun dole suke tafi akan cikinsu suke tafiya, wa'yansun kuma da ƙafafu huɗu suke tafiya, amma ɗan adam kai ka tsaya da ƙafa biyu. Sa'annan duk wa'yannan halittun kuma, duk girman wata halitta, Allah maɗaukakin sarki ya baka damar yadda zaka iya sarrafa wannan halittar, ka amfana da ita, ka more ta. Amma babu wata halitta daga cikin halittu wanda ta isa ta zo ta sarrafa ɗan adam, ta jujjuya ɗan adam, ta rinka gara ɗan adam a duk inda ta ga dama, babu. Ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, yana tsaye akan kafafu biyu, hannaye biyu, yana tsare-tsare, yana tafiya. To hakan ba banza ya sa Allah madaukakin sarki ya mana wannan tsarin ba. A'a, shi yasa ya kallafa mana mu akwai wani aikin da yake buƙatar mu masa. Sauran halittun nan da muke gani gaba ɗaya, Samman nan da ƙasan nan da manya-manyan dabbobin nan da itatuwan nan da kogunan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsatsaga gaba ɗaya, Allah ya yi su ne saboda amfanin ɗan adam. Ka more rayuwarka, ka samu yadda za ka bauta wa Allah kawai, abin da ya sa Allah ya halicce su. Da babu ɗan adam ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su saboda bauta, to da babu waɗannan halittun ma, da Allah bai halicce su ba. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce, ya'lamu ma fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ke cikin sammai wal ardi, kamar yadda ya san abin da ke cikin ƙasai. Wa ya'lamu ma tusirruna, ya san abin da kuke sirrantawa, abin da kuke ɓoyewa. Ka haɗu da wani, kuka zauna ku biyu kuka yi sirri, ko ku uku kuka yi sirri, ko fiye da haka kuka yi sirri, ko kai kaɗai ka zauna a cikin ɗakinka, ka zauna kai tunani ko kai rubuce-rubucenka a ɓoye, Allah ya ce ya sani. Kamar yadda za ka fito a bainar jama'a ka zauna ka faɗi wannan magana, duk daidai ne yake a wurin Allah, babu bambanci. Wa huwa alimun bi zati sudur, sa'annan kuma ya san abin da ke zaune a cikin zukata. Ya san, bi ma'ana ya san abin da kake tunani. Akwai wani abu kuma bayan waɗannan gurare guda uku, cikin sammai ko ƙasai ko cikin zuciya? Duk ajiyar da ɗan adam zai yi, in zai iya ajiye a sama, ya ajiye a sama. In ba zai iya ba, ya tona ƙasa ya ajiye. Idan ba ya ga nan ɗin ma babu sirri, sai ya ɓoye magana a cikin zuciyarsa, ba shi kenan ba? To Allah ya ce mana duk inda ɗan adam ya yi wani abu ko wani abu, a duk inda yake, a cikin sammai ko ƙasar ko a cikin zuciya, Allah ya ce yana sane da shi. Abinda Allah yake buƙata kawai kenan, ka tara da abin da yake alkhairi, kama cikin zuciyarka, a cikin al'ummarka, a duk inda ka samu kanka, ka kasance kana aiwatar da abubuwa waɗanda suke na alkhairi. Wallahu alimun bi zati sudur. Sai Allah ya ce, alam ya'tikum, wai ku Qurayshawan Makka da kuka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin naba'ul ladhina min qablikum, labarin wa al'ummomin da suke gabaninku, lam ya'tikum, bai zo muku ba ne? Kaman Samudawa, kaman Adawa, kaman mutanen Annabi Lutu, kaman mutanen Annabi Ibrahim, kaman mutanen Annabi Nuhu da makamantansu. Wai labarin wa'annan din bai zo musu ba ne? Min qablu, gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fadhaqu wa bala amrihim, sai suka ɗanɗana kuɗar aikin da suka aikata na ƙaryata manzannin Allah nan da Allah ya aiko musu. Walahum azabun alim, bayan Allah ya kama su da azaba a duniya, kuma suna da wani azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. To ku kuma kuna buƙatar kuma Allah ya kama ku da azaba a duniya, a halakar da su, sa'an nan kuma ranar gobe kiyama a sa ku cikin wata jahannama? Tambayar da Allah yake musu kenan. Labari ya zo musu, duk abin da ya kamata a faɗakar da su an faɗakar da su. Waɗansu ƙasashen ma suna bibiya akan waɗansu ƙasashen, suna kai ziyararrukansu da kasuwancinsu. Wa innahuma la bi imamin mubin. Allah ya ce ga sunan ma ƙasashen kamar su Annabi Ludu suna nan a kusa da titin da kuke bi kuna tafiyan kasuwanci, kuna gani kuma me kuke jira sai an turo muku irin abin da aka musu? Zalika, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abin da ya sa su ɗin fazaqu wa bala amrihim, suka ɗanɗana kuɗar azabar da Allah ya turo musu a duniya, sa'annan kuma Allah ya tanada musu wata azaba a lahira, bi annahum, don lalle su ɗin, kanat ta'tihim rusuluhum, manzanninsu sun kasance suna taho musu, bil bayyinati, da hujjoji waɗanda suke bayyanannu ƙarara, mu'jizoji waɗanda suke Allah yake aiko su tare da manzanninsa. Duk waɗannan annabawan sun zo da su. Amma faƙalu, sai suka ce, abasharu yahdunana, yanzu wai abasharu mutum ne gangan jiki wanda yake da nama da jini shine bashar. Wai wanda yake da irin wannan halittar irin su kenan yahduna ne, shine Allah zai aiko shiriyar mu a kan a ta hannunsa? Wai abun mamaki, mamakin da suke yi, wai hakan bai yiwuwa, ba abu ne mai yiwuwa ba Allah ya tashi aiko manzo kuma ya aiko ɗan adam, ta ya hakan zai yiwu? A basharu yahduna fa kafaru, sai suka kafirta kawai. Kun gani, wai saboda wautansu ba su yadda ɗan adam yana iya zama manzo ba, amma sun yadda abin da suka sassaka ya zamanto Allah abun bautansu. Kun ga wannan wauta ta kai makura kenan ko? To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya musu, ai waɗanda suke gabaninsu sun taɓa aikata ire-iren waɗannan ayyuka na kafirci. Fa kafaru, sai suka kafirta da suka ce ba su yadda ɗan adam zai iya zamantowa manzo ba.
Wa tawallaw, suka juya baya, suka ƙi imani da manzanninsu. To wastaghna Allah, sai Allah ya wadata ga barin imaninsu. In sun ga dama su yi imani, in sun ga dama kada su yi imani, Allah wadatacce ne. Wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Allah madaukakin sarki ghaniyun, shi mawadaci ne, sa'an nan kuma hamidun, abin godiya ne. Ko ka so ko ka ƙi, sai ka gode wa Allah. Idan ma baka gode wa Allah a nan duniya ba, ranar gobe kiyama za ka gode wa Allah. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu ilayhi turja'un. Shi yake abun godiya, godiya tana a gare shi kaɗai, fil ula wal akhirah, a farko da ƙarshe. Wa lahul hukmu, kuma shi yake da hukunci, wa ilayhi turja'un. Na'am.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, za'ama alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta sun raya cewa an lan yub'athu, lalle ba za a tada su ba. Azza'amu shine wato alkunya na ƙarya. Idan ana so a ce alkazibu, aka masa alkunya sai a ce azza'amu. Sun yi ƙarya suka raya cewa wai ba za a tada su ba. Kenan sun yi ƙarya suka ce ba za a tada su ba, kuma alhalin za a tada su. Ƙul, Allah ya ce, ka ce, bala, haka nan lamarin yake, wa rabbi, kuma na rantse da Allah mahaliccina, latub'athunna, wallahi sai an tada ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sa'annan kuma a baku labarin abin da kuka aikata. Ba wai tada ku kaɗai ba, duk abin da ka aikata tun ran da ka balaga yana nan a rubuce. Allah maɗaukakin sarki ba zai tsallaka koda guda ɗaya ba. Ai in ba ma irin jahilci ba, bai kamata a ce wannan abun ɗan adam ya jahilce shi. Hatta ɗan adam ya iya ƙera wata na'ura wanda za ta iya ajiye masa abu na shekara da shekaru. A duk ran da ya zo yakan buɗe wannan na'urar, sai ta ba shi waɗannan bayanan da ba za ta tsallaka koda guda ɗaya ba. To Allah ne ba zai iya yin wannan ba? Allah ne bai iya irin wannan aiki? To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce musu sun raya ƙarya. Wannan ita ce aya ta uku cikin ayoyin da Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa game da tashin alƙiyama. A cikin suratu Yunus, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa yastanbi'unaka a haqqun hu, qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bimu'jizin." Suna tambaya kawai Allah da gaske akwai Allah ne? Allah ya ce, "Qul i wa rabbi." Ka ce musu, "Eh, wa rabbi, na rantse da Allah mahaliccina, innahu la haqqun, lalle tashin Allah gaskiya ne, kuma tashin alƙiyama gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba ku isa ku tsere wa Allah madaukakin sarki ba, ba ku isa ku tsere wa tashin alƙiyama ba." Sa'an nan a cikin suratu Saba'i, Allah madaukakin sarki yake ce mana, wa qala alladhina kafaru ko wa za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Wannan kenan, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wa'anda suka kafurta sun raya cewa ba za a tada su ba. Allah ya ce, "Qul bala wa rabbi latub'asunna." Ka ce musu, na rantse da mahalicina, wallahi sai an tada ku. Haka nan cikin suratul Saba'i nan ma Allah madaukakin sarki, "Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum." Wallahi sai an tada ku kuma a ba ku labarin abin da kuka aikata. To don haka Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa. A sai idan ka faɗi magana, magana wanda take ta gaskiya, sa'an nan mutane suka ƙaryata ka, ya halatta ka yi rantsuwa don ka gaskata abin da kake akai na gaskiya.
Ya halatta ka rantse don ka gaskata abin da yake na gaskiya. Amma rantsuwa in ba ta kama dole ba, ba a buƙatar a kowane lokaci ka yawaita rantsuwa. Sai inda ya kama ta an kai ka makura, to nan kam ya halatta ka rantse saboda ka gaskata gaskiyarka. A nan shine makura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato idan mutum ya rantse muku, to ku gaskatar da rantsuwansa, ku barranta wannan rantsuwar tasa. Kada ku yadda mutum ya yi rantsuwa sa'an nan kuma ku ƙaryata shi akan rantsuwa, sai dai idan ta bayyana a gare ku cewa lalle ya rantse akan ƙarya ne. Amma haka nan kawai mutum ya rantse, ya sha rantsuwa, sa'an nan kuma ku ƙyale shi rantsuwarsa ba ku gaskata ta ba, a'a, ba daidai ba ne. Wa zalika ala Allah yasir. Ta da mutane ranar tashar kiyama, Allah ya gaya mana abin da muka aikata daga farko har ƙarshe, Allah ya ce abu ne mai sauƙi a wurinsa, ba wani abun wahala ba ne. Don haka fa aminu billahi wa rasulihi, kira ce zuwa a gare ku, ku da ba ku yi imani ba, ko mushrikan Makka, fa aminu billahi, kawai ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wan nuri allazi anzalna, haka nan ma ku yi imani da nuri alhaske allazi anzalna, wanda muka saukar. Hasken da Allah ya saukar shine Alqur'ani. Allah ya siffanta Alqur'ani da cewa haske, kamar yadda muke ganin hasken nan. Wato shi jahilci da kafurci duhu ne, shi kuma Alqur'ani haske ne. Kamar yadda haske yake koran duhu, haka nan idan Alqur'ani ya zo yake koran jahilci da kafurci. Alqur'ani yakan bayyana mana wato haƙoƙin Allah dalla-dalla, ya bayyana mana haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam dalla-dalla. Alqur'ani ya bayyana mana haƙoƙin da ke tsakankaninmu dalla-dalla, ta yadda za mu yi kyakkyawar rayuwa a duniya, babu zalunci a tsakaninmu, babu ha'inci a tsakaninmu, babu shiga haƙƙin manya ko ƙanana, ko maza ko mata, hatta dabbobi. Alƙur'ani ya bayyana mana haƙoƙinsu a cikin Alƙur'ani. Allah ya bayyana mana haƙoƙinsu a cikin Alƙur'ani. Don haka ne za ka rayu rayuwa ta mutum wanda yake mai ilimi, mai hankali, wanda ya san ya kamata. Amma duk rayuwar da ba irin rayuwar Alƙur'ani ba, duk wani ilimin da za a karanta, za ka ga wannan mutumin yana da naƙasu, yana da tawaya. Akwai abin da yake buƙatar ya gane bai gane ba. Saboda me? Bai karanta Alƙur'ani ba. Shi yasa shi Alƙur'ani shamil mani, wato ya gama shika, bai buƙatar ƙari ko misƙala zarrati. Duk abin da yake na naƙasu kuma babu shi a tare da Alƙur'ani, saboda maganar wanda yake mai kamala. Duk abin da ba ilimin da bai zo daga Alƙur'ani ba kuma, wannan kuma naƙis ne, naƙasashe ne, yana buƙatar ƙari. In ba a cikin Alƙur'ani aka ɗauko wannan ƙari ba kuma, ba zai taɓa samun ƙari ba har abada. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna, da hasken nan da muka saukar ku yi imani da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki masani ne game da abin da kuke aikatawa, kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata dalla dalla. A yaushe hakan zai kasance a ba ku labarin abin da kuka aikata din? Allah ce yawma yajma'ukum, ranan da za a tattara ku, li yawmil jam'i, don ranan tattara halittu gaba ɗaya. Abin da yasa aka kira ranar tashar kiyama yawmul jam'i, rana ce wanda za a tattara mutanen farko da mutanen ƙarshe, bi ma'ana halittun farko da na ƙarshe. Rana ce wanda za a haɗa taron mutane da dabbobi suna gu ɗaya, a haɗa mutane da aljani suna gu ɗaya, a haɗa mutane da mala'iku gaba ɗaya a jumlar su gu ɗaya. Wanda yake ɓarawo da wanda aka wa sata gaba ɗaya za su haɗu a wannan gurin. Ina fata an gane. Mai damfara da wanda aka masa damfara ma za su haɗu. Kowane ɓangare na mutane za su haɗu. Sa'an nan kuma magana ɗaya za a yi ta kuma dukkan mutane su ji. Kallo ɗaya kuma Allah zai ba kowanne kaifin kallo. Yadda kake ganin farkon mutane, haka nan kake ganin ƙarshen su. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan yini ne wanda yake da taro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma daga wannan taron ba za a sake ganin wani taro irinsa ba. Shi yasa aka kira shi yawmul jam'i, ranan tattara halittu gaba ɗaya. Zalika, wannan ranar kuma, yawmut taghabun, shine ranan kamunga. Ranan kamunga, abin da ake kiran wai kamunga, wato wani nau'i ne na yaudara na kasuwanci. Idan a duniya ne, mutum ya zo a kawo kaya, alhalin wannan kayan bai wuce 1,000 ba, sai a nuna masa, saboda shi bai san wannan kayar ba, a nuna masa wannan kayan ya kai 10,000 ko 20 hakan nan, a saida masa da wannan abun da bala'in tsada.
Ta hanyar yaudara. Ina fata an gane. Ko kuma ya samo kayansa, saboda kasancewar bai san darajar abun ba, abin da ya kai 100,000 sai a saye shi akan 20,000 ko 10,000 hakan nan. To an masa kamunga. An gane ko? To a nan a rayuwa ta duniya, cinikayya ta kamunga haramun ne. Idan aka kawo maka kaya, kana buƙatar wannan kayan, ka san darajar wannan kayan, ka san ƙimarsa. To don ka ga mai kaya bai san darajar wannan kayan ba, haramun ne ka yaudare shi ka sayi wannan kayan da arha. Ina fata an gane. Idan ka yi irin wannan cinikayyar, malamai suka ce za a warware wannan cinikin, alƙali zai warware wannan ciniki. Matuƙar ya zamana abin da ka sayi wannan kayan, wato ka zalunce shi, ya fi wato sulusi, 1 bisa 3 na abin da za a sayi wannan kayan. Idan ana sai da wannan kayan misali 3,000, sai ka zo ka sayi wannan kayan akan 1,000, to ka zalunce shi. Dole ne a warware wannan ciniki, dole ne a masa cinikin da ya dace da shi. A nan duniya bai halatta ba. To amma a lahira me yasa aka ce irin wannan kamunga? Malamai suka ce akwai dalilai da yawa. Wato an maida aikin lahira, wato gidan lahira, kamar gidan duniya, kamar yadda wato imani, me za a ce ne, wato kafurai an ba su a madadin su yi imani, ya zamana an ba su aljanna da wannan imani, sai ya zama kasuwanci aka yi, kai ka ba da imani, Allah kuma ya baka aljanna. To su sai suka gummace da su sayi kafurci, kamar yadda Allah ya ce, "Ula'ika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah," ko kuma "Ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin." Kasuwancin su ba su ci riba a irin wannan kasuwancin ba. An kawo musu shiriya, sai suka ɗau shiriya suka ba da, suka karɓi ɓata. To wannan kasuwancin babu riba a ciki. Kun ga kowane ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta masa gidaje guda biyu a lahira. Gidajen nan guda biyu kuma an rubuta sunayensa akan waɗannan gidajen, amma ba zai zauna su gaba ɗayansu a lokaci ɗaya ba. Ina fata an gane. Akwai gidan kowane mutum a cikin aljanna, akwai gidan kowane mutum kuma a cikin wuta. Idan ka yi aikin aljanna, sai ka tafi aljanna. Idan ka yi aikin wuta kuma, sai ka tafi wuta. Ina fata an gane. To, a yayin da aka zo aka shiga, ‘yan aljanna suka tafi aljanna, ‘yan wuta suka tafi wuta. To, ‘yan wutan nan akwai gidajensu da suke aljanna. Ina fata an gane. Kamar ‘yan aljannan nan akwai waɗansu gidajensu da suke wuta. Sai a cewa waɗannan ‘yan wuta, to ku ga gidajen ‘yan aljannan nan da suke cikin wuta, yanzu ku za ku maye gurbin su, an ba ku gidaje biyu a cikin wuta. Ko kuma ‘yan aljanna, waɗannan ‘yan wutan nan akwai gidajensu dama a cikin aljanna, yanzu kun maye gurbin su, an ba ku gidaje biyu a cikin aljanna. Ina fata an gane. To yanzu idan aka duba wannan iri wannan cinikayyar, akwai kamunga ko babu kamunga? An karɓi kayansu akan arhan banza, babu wata wahala, haka nan kawai ka zo aka baka. Ina fata an gane. Haka nan kawai ka gaji gidan kafuri ba tare da wata wahala ba, kawai shi ya yi kasuwancin da bai ci riba ba. Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama wa'yansu daga cikin mutane za a zo da mutum, a zo da matarsa. Wannan mutumin ya ciyar da matarsa abinci na haramun, ya tufatar da ita haramun, ya yayar da ita rayuwa gaba ɗaya kan haramun ne suke rayuwa a kai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, to ku yi jawabi, kowa ya ba da jawabi. Namijin zai fara da jawabi, sai ya ce, to ya Allah, kaga ka wajabta min ciyar da iyalina, ta hanyar ciyar da ita da sauran ‘ya'yana nan ne na je na faɗo cikin haramun, na samo haramun na kawo mana muka ci. Allah ya ce, to na ji. Ke fa menene jawabinki? Sai ta ce, ah, to Allah, menene kuwa zan faɗa? Menene abin da zan faɗa? Shi ya je ya nemo haramun ya kawo, ni kuma na ci a madadin halal. Menene nawa a ciki? Ba ni da wata matsala, ni na ci halal. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, eh, wannan ko ta faɗi gaskiya, ba ta da wani haƙƙi a ciki, ita kawo mata aka yi.
Don haka kawai ke ki tafi aljanna, shi kuma ya tafi wuta. Idan ta shiga aljanna, za ta leƙo sai ta kalle shi a cikin wuta ta ce, "To, gaban naka, gaban naka, gaban naka, mun maka kamun ga, mun rinjaye ka, mun rinjaye ka, mun rinjaye ka, kai ka ci gaba da zama a cikin wuta." A sai don haka wajibi ne mutum ya yi hattara da iri abin da zai kawo wa iyalansa, kada su su rikitar da kai ka rinka kawo maka musu haramun. Ranar gobe kiyama su za su tsira, kai ba za ka tsira ba. Allah sa mu gane. Don haka wajibi ne a kula da ire-iren wa'annan haƙoƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato at-taghabun yana iya zuwa akan mutane guda uku, wato kamunga kenan. Wani mutumin ya samu ilimi, sa'an nan kuma sai ya karantar da mutane wannan ilimi. So wa'annan da aka karantar da su sai suka je suka yi aiki da wannan ilimi, shi kuma sai ya saba wa Allah. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki to sai ya sa wa'annan da suka yi aiki da wannan ilimin su su tafi aljanna, shi kuma ya tafi wuta. Me ya samu? Kamunga ta faɗa a kansa. Ilimi, ya ba da ilimi, wa'in sun samu garaɓasa sun tafi aljanna, shi kuma da ya wahala ya samu ilimi ya karantar, gashi ya tafi wutan jahannama. Haka na faruwa. Wani kuma ya tara dukiya na haramun, a madadin ya fitar da zakkan wannan dukiya ya taimaka wa mabukata, sai ya tara ya zauna a kai, ya ta rowa, ya tafi ya bar dukiya. Ɗansa ya zo ya gaji wannan dukiyan, shi kuma sai ya aikin da Allah yake so, ya samu garaɓasa, ya samu aljanna kawai a sama. An gane ko? Yawwa, shi kuma wannan da ya tara bai fitar da ko zakka, ya tafi wuta, wannan ɗansa kuma ya zo ya ribaci wannan dukiya ya tafi aljanna. Don haka shi ma kamunga ta kama shi. Haka nan ma mutumin da yake bawa ne, yana ƙarƙashin wani, shi wannan mamallakin bawan bai ma Allah ɗa'a ba, bai bauta wa Allah ba, amma shi bawa ya duƙufa kan bautar Allah. Ranar gobe kiyama bawa ya tafi aljanna, shi a matsayinsa na bawa a duniya kuma ya tafi aljanna. Wannan kuwa shi ne mamallakin bawan a duniya, amma ya tafi wuta, shi ma kamunga ta kama shi. Allah sa mu gane. Wa'annan duk misalai ne ake ba mu, kada mu zamana mun faɗa a cikin masu kamunga ranar tashin alkiyama. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Shi yasa kamar fassara ce Allah madaukakin sarki yayi na wannan yawmut taghabun, sai ya ce to, wa man yu'min billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah madaukakin sarki zai kankare masa munanan ayyukan da ya aikata. Wa yudkhilhu jannatin tajri, sa'an nan kuma sai Allah ya shigar da shi jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wa'anda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin bishiyoyin waɗannan gidajen. Ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin benayen waɗannan gidajen. Khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikin waɗannan gidajen har abada, babu ranar ƙarewar wannan daɗi. Allah ba mu gidan aljanna. Zalikal fawzul azim, samun haka shine samun babban rabo. Ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu fa?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ce to ɓangare na biyu kuma, waɗanda za su zo ranar tashi alƙiyama su kasance a cikin waɗanda kamunga ta kama su, wallazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, su kam ula'ika ashabun nari, su ne waɗanda suke ma'abutan wuta, khalidina fiha, su ma suna madawwama a cikin wannan wutar, wa bi'sal masir, tir da makoma wanda take makomar wutan jahannama. Ina fata an gane. Wato ba duk wanda ya shiga wuta zai dawwama a cikin wannan wutar har abada ba, ba kaman aljanna ba. Kun ga aljanna Allah madaukakin sarki ce khalidina fiha abada.
Duk wanda ya shiga aljanna ba zai sake fitowa a ce ya shiga aljanna ya ɗan more na lokaci kaɗan an kai shi wuta, babu. Amma wanda ya shiga wuta za a ɗan ƙona shi, waɗansu daga cikin bayin Allah za a ƙona su na ɗan wani lokaci, a fidda su a kai su aljanna. Sai har zuwa lokacin da za a ce to yanzu an gama fitar da waɗanda suke da ɗan nau'i na imani, ƙwayar imani ko mai ƙanƙantar sa, yanzu sun gama fita sun tafi aljanna. Waɗanda suka rage dai, wanda bai yi imani ba, ya mutu akan kafirci, to su ne kaɗai suka rage. To su ne fa khalidina fiha abada. Duk inda ka ji an ce khalidina fiha abada a game da 'yan wuta, to wa'ancan ake nufi. Ina fata an gane. Amma idan aka haɗa su, sai dai a ce ashabun nari khalidina fiha, madawwama a ciki, amma ba har abada ba. Wa bi'sal masir, Allah ya ce tir da wanda yake makomarsa ta kasance makomar wutar jahannama. Wannan mutumin ya zama sakare, mara wayo, wanda yake mara arziki, an gane ko, wanda yake matsiyaci. In ba haka ba, iri alkhairan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana a duniyan nan, ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, ya sanya ayyuka na alkhairi. Idan ka aikata aikin lada guda ɗaya, a baka lada daga 10 zuwa sama. Idan ka aikata aikin da zunubi kuma, a rubuta ma zunubi guda ɗaya. Amma duk da haka, irin wannan garaɓasa ta zo ta tsere wa mutum har a ce ya kwana a cikin ramin wutan jahannama, Allah ya tir da wannan mutumin, kai bai da amfani ba. Allah sa mu gane. Na'am. Sai Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wani abu wanda zai same ku min musibatin, daga wata musiba, wani ibtila'i, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wato dai ɗan adam ya san cewa ba wani abin da zai faru da shi a rayuwarsa wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai da masaniya a kai. Wa man yu'min billahi, don haka duk wanda ya imani da Allah a game da abubuwan da ke faruwa a rayuwa na yau da gobe, na jin daɗi ko akasin haka, matsi ko akasin haka, samun ci gaba ko kuma samun faɗuwa a rayuwa, in ka yi imani da cewa dukkansu daga Allah, yahdi qalbahu, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shiryar da zuciyarsa. Ya samu zuciya wanda yake shiryayye, zai samu natsuwa a rayuwarsa. Duk abin da ya faru, dama ka san daga Allah ne, da izinin Allah ne, da umarnin Allah ne, to shikenan ka samu natsuwa. Amma idan ka ta'allaka rayuwarka akan cewa akwai wani mai yi banda ba Allah ba, akwai wani mai hanawa wanda ba Allah ba, to kullum ka kwana da haushin mutane da damuwan mutane, kuma hakan ba zai amfane ka ba. A'a, wani ne ya sihirce ni, a'a, wani ne ya min kaza, wani ne ya sababa ban samu abu kaza ba. A'a, ko da yayi, wani ya isa ya hana ka idan Allah ya ce za ka yi? Bai isa ya hana ka ba. A sai shi ya zamanto sila kawai. Ka san me yasa Allah ya hana ka abun? Baka sani ba. Ta hannun wane, wataƙila inda za ka sani, da za ka je ka tarar da wane nan ka masa godiya dubu. Shi ya jawo maka alkhairi. Sanadiyar da ya hana ka wannan abun, ya yi kutun kutun ɗin baka samu wannan muƙamin ba, ko ya hana ka wannan kuɗin, to inda za ka san alkhairin da Allah ya tanada maka dalilin haka, da za ka gode wa wannan wane. Allah sa mu gane. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya ce shi masani ne game da dukkan komai, don haka ba abin da ke shige masa duhu. Kai bawan Allah, ka fahimci kawai Allah Maɗaukakin Sarki yana da sane da yanayin da kake ciki. Idan ka ga abun bai gamsar da kai ba, ka roƙe shi ya yaye maka, kuma zai yaye maka, a shirye yake ya yaye maka a kowane lokaci. Allah sa mu gane.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wa ati'u Allah, kuma Allah Maɗaukakin Sarki da'a. Bi ma'ana, ku yi abin da yake ku aikata, ku bar abin da Allah ya hana. Wa ati'u Rasula, haka nan ma kuma manzo shi ma da'a. Duk abin da ya umarce ku ku aikata, abin da ya hane ku kuma ku hannu. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda ya ce wa ati'u Allah, ya ce wa ati'u Rasula. Bai ce wa ati'u Allah war Rasula ba, a'a, wa ati'u Allah wa ati'u Rasula.
Kamar yadda Allah zai baka doka ka yi, haka nan idan annabi ya baka doka, haka nan za ka yi. Kamar yadda Allah zai hana ka, haka nan annabi yake da damar ya hana ka. Bi ma'ana, umarnin Allah da umarnin annabi abu ne guda ɗaya. Hanin Allah da hanin annabi abu ne guda ɗaya. Amma banda ulul amri. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula, sai ya ce wa ulul amri. Ba a ce wa ati'u ulul amri ba. Duk wani mutum wanda ba annabi ba, malami ne, sarki ne, wane ne shi, bai isa ya umarce ka kama umarninsa biyayya 100% ba, sai dai idan ya yi umarnin Allah da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. So suna tafiya akan wa'annan dokokin ne. Amma annabi duk abin da ya faɗa, Allah ne ya umarce shi ya faɗa, kuma Allah ne ya hukunta ya faɗa. Allah ya yarda kuma da abin da annabi ya faɗa a kowane lokaci. Ko cikin bacci annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya ce maka kai abu kaza, dole ka ne kawai kai. Allah sa mu gane. Fa in tawallaytum, idan kuka juya baya, kuka ƙi bin umarnin Allah da umarnin manzonsa, fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. To ku kwana da sanin cewa ko ne kuka cutar da kawunan ku, annabi sallallahu alaihi wasallam bai cutu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi asara ba. Allah ya ce fa innama, abun sani kawai, ala rasulina, ya wajaba akan manzannin, rasulina, manzonmu, albalagu, isarwa, almubin, bayyananne. Idan annabi ya karanta maka ayan Alqur'ani, ya maka sharhi, ya maka bayani, ya sauke nauyinsa. Ka yi imani ko ka yi imani, wannan ya rage naka. Annabi shi ya sauke nauyinsa kuma ya samu ladansa, shikenan. Shine ma'anar fa in tawallaitum fa inna ma ala rasulina albalaghu. Kada wani ya taɓa tunanin wai idan aka kira shi zuwa ga aikin ibada ya ƙi, ya cutar da wannan da ya kira shi zuwa ga wannan aikin ibada. A'a, ko misƙala zarrati. Idan kai ibada ka ma kanka, shi wanda ya maka nasiha kai ibadar ya samu lada tuni. A duk lokacin nan da ya maka nasiha, tashi wani kai sallah, shi kenan ya gama samun lada, shi ya tafi ya ƙyale ka, ya rage a gare ka. Ko kai sallar ko kada kai, wannan ya rage naka. Allahu la ilaha illa hu. Allah madaukakin sarki, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wa ala Allahi falyatawakkal mu'minun. Lalle ku almu'minuna, mu'minai, falyatawakkal, wato falyatawakkal mu'minun, lalle mu'minai su yi dogaro ala Allahi, akan Allah. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da tawakkali, dogaro a kansa a duk al'amuran da muke gudanarwa, mu rinka sanya Allah madaukakin sarki shine a sahun gaba abun dogaro. Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Sai Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, inna min azwajikum, lallai wani ɓangare na daga cikin matayenku, wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwwan lakum, maƙiyanku ne, fahzaruhum, don haka ku kiyaye su. Wa in ta'fu, idan kuka yi afuwa, wa tasfahu, wato kuka yafe, wa taghfiru, kuka yi gafara, fa inna Allaha ghafurur rahim. To lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne, sa'an nan kuma mai rahama. Al'afu da as-safu da al-ghufranu duk abubuwa ne waɗanda suke tafiya bai ɗaya. Al'afu shine wato ka yi afuwa, ka bi abu a sannu-sannu, abin da aka maka ka sauƙaƙa hukuncin da za ka ɗauka akan abin da za a madadin ka ɗau hukunci, ka kawar da magana. Asafu, ka manta da maganar, ba za ka sake tunawa da ita ba har abada, shine asafu. Bayan ka masa afuwa, sa'an nan kuma ka shirya tunanin wannan magana a zuciyarka, ba za ka sake maimaita wannan maganar ba. Sa'an nan al-ghufran kuma, wanda ya maka laifi, kada ka ce na bar shi da Allah sai ranar hisabi, ko kuma a'a, ka riƙe shi a zuciya sai ka rama. A'a, gufranu, idan kai gufranu, idan mutum ya maka abu, ka yafe, ka yafe masa, Allah ya yafe muku gaba ɗaya. Allah ya ce idan kuka yaka, Fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara, sai ya gafarta maka. Ai kai ma kana tsokano waɗansu mutane, kana mutane laifuka. Idan aka ce duk wanda ya laifi ba za a yafe masa ba, kai ma yadda kai kace ba za ka yafe wannan mutumin ba, to kai mutane nawa ka musu laifi, idan ba su yafe maka ba, ya za ka kare da su? To don haka Allah madaukakin sarki yana son mai gafara. Kamar yadda idan kai gafara, to Allah shi ma sai ya gafarta maka. Ina fata an gane. Bi ma'ana, idan kace kai kuma ba za ka gafarta wa mutane, duk wanda maka laifi ba za ka yafe masa ba, sai an je gaban Allah a hukunta, to a laifuka da yawa da kama Allah su ma sai Allah ya riƙe ya ajiye, shi ma ba zai gafarta maka ba. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Allah ya ce: "Irham man fil ardi yarhamuka man fis sama." Ka tausaya wa waɗanda suke cikin ƙasa, bayin Allah, halittun Allah, ka tausaya musu. Shi Allah da yake sama, shi kuma sai ya tausaya maka. Bi ma'ana, duk abin da kai, Allah maɗaukakin sarki zai saka maka da irin wannan. Aljaza'u min jinsil amal. Sakayya ya ta'allaka ne akan irin aikin da ka aikata. Idan ka aikata kama mutane kyakkyawan, ka aikata musu kyakkyawan aiki, to Allah madaukakin sarki zai saka maka da irin wannan. Idan ka munana wa mutane, shi ma Allah sai ya saka maka da irin wannan. Ina fata an gane. To mu sake dubawa dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Akwai waɗansu sahabbai da suka yi musulunta suna Makka. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya yi hijira ya koma Madina. A wannan lokacin ba a yi Fathu Makka ba. Lokacin da ba a yi Fathu Makka ba, duk wani musulmin da yake cikin Makka, to dole lokacin ya yi hijira ya koma Madina. Sai waɗanda suke mata da yara ƙanana da waɗanda suke sun tsufa sun manyanta ba sa iya hijira, to su Allah maɗaukakin sarki ce: "Fa asallahu an ya'fuwa anhum." Ko Allah maɗaukakin sarki ya musu afuwa su kan, don ba su da hali. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. To Allah ya ce: "Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum." Su Allah ya musu afuwa. An gane ko? To wa'annan sahabban sai sun tashi za su yi hijira su koma Madina, sai matansu da 'ya'yansu taru su ce: "Ku ga mun iya haƙuri akan musuluncin ku kam, amma idan kuka tashi kuka koma Madina, yanzu wa zai mana kaza, wa zai mana kaza, wa zai mana kaza?" Su rinka lissafa abubuwa da har daga ƙarshe wannan sahabin sai kuma ya tausaya musu, ya koma ya zauna. Gobe ma haka, jibi ma haka. Ina fata an gane. To shikenan, har lokacin da kafin su ankara suka samu suka yi hijira suka koma Madina, suka je suka tarar da Annabi, suka ga wa'anda suke sahabbai sa'o'insa da suka musulunta lokacin suka hijira, gaba ɗaya sun zama to manya-manyan malamai, sun yi ilimi, su kuma sun makara suna nan suna tausayawa mata da 'ya'ya. Ina fata an gane. Wa'ansu kuma daga cikin sahabban ma wa'anda suke Madina, wani zai fita ya tafi zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai matarsa ta kama ta tsaya a ƙofa: "A'a, ba zai je ba, yanzu dare yayi, yanzu abu kaza in ya faru da kai ya za a yi? Ka zauna mana, ka bari sai gobe." A daidai lokacin kuma wa'annan sahabban suna nan suna ɗaukan ilimi. Lokacin da suka ankara, wa'annan sahabban da suke zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsere musu, sai suka zo da haushi, suka rasa yadda za su yi, suka rinka cewa: "To idan na koma yau na tarar da wa'annan da suka hana ni zuwa, ko sai na musu kaza, sai na musu kaza, sai na musu kaza." Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya shi kyau: lalle daga cikin matan ku, wa'ansu ɓangare na matayen ku kam, aduwwan lakum fahdharu, inna min azwajikum wa auladikum, akwai wa'anda suke maƙiyanku daga cikin ƴaƴanku da matanku, ku yi hattara ku kiyaye. Ina fata an gane. Amma wa in ta'fu, abin nan da kuka ce sai kun musu kaza da kaza da kaza ɗin nan, idan kuka yi afuwa, kuka kawar da kai, kuka yi gafara, to shikenan, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah yana son masu yin haka, kuma Allah zai gafarta musu. Ina fata an gane. To dalilin da ya sa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar kenan. To da wannan malamai suka ce, a sai duk mutumin da yake hana matarsa ko mace take hana mijinta ayyuka na alkhairi, ayyukan da Allah yake so, ayyukan da manzo yake so, to wa'annan mutanen sun kasance daga cikin maƙiya. Ba wai maƙiyin da zaka ɗauko makami ya ɗauko makami ku yi faɗa ake nufi ba. A'a, shi wannan ya fi sauƙi fiye da maƙiyin da zai hana ka aikin ibada. Ina fata an gane. Ya fi sauƙi fiye da maƙiyin da zai hana ka aikin ibada. Don irin waɗannan maƙiyan, idan ba a yi sa'a ba, sai su hana mutum shiga aljanna. Amma maƙiyin da zai ɗauko makami, kaman kafuri, Idan ka kashe shi, lada za ka samu. Idan ya kashe ka, ya tura ka aljanna. Ina asara? Babu ita. Amma Allah ya ce to fahzaruhum, ku yi hattara game da matan nan naku masu hana ku ayyukan alkhairi. Ku yi hattara game da wato ƴaƴan nan naku masu hana ku ayyukan alkhairi. Idan ka yi yunkuro za ka yi aikin alkhairi, a taro a ce maka a'a, kaza da kaza da kaza da kaza, a hana ka aikin alkhairi. Amma idan aiki ne na sharri, nan ko ba za su hana ka ba. To a yi hattara, a yi hattara. Allah sa mu gane. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am. Innama amwalukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ce innama amwalukum, sanare kawai dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴanku, fitnatun, fitina ce. Wallahu indahu ajrun azim. Lalle Allah madaukakin sarki ajrun, lada, azimun, mai girma, indahu, yana nan a wurin Allah madaukakin sarki. Wai Allah madaukakin sarki cewa yayi yakan ba mutane dukiya, yakan ba wa ƴansu ƴaƴa, wani kuma Allah ya haɗa mishi ga dukiya ga ƴaƴa. Allah ya ce to duk ibtila'i ne, fitina a nan wato jarabawa ce. Allah ya ba mu ne don ya gwada mu da wannan dukiyar za mu iya sauke nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya rataya mana na mallakar dukiya. Ka fitar da zakka, ka je aikin hajji, ka taimaka wa waɗanda suke mabukatu, a gina masallatayya da makamantansu. Idan mutum ya yi ire-iren waɗannan ayyukan, to ya ci jarabawan da Allah ya ba shi har dukiya. Idan ko ya yi kishiyar wannan, akasin haka, to wannan kuma ya faɗi wannan jarabawar. Innama amwalukum wa auladukum fitna ko? Haka nan ma ƴaƴa, idan Allah ya baka ƴaƴa, wato Allah madaukakin sarki ya ta'allaka son ɗan adam akan ƴaƴansa fiye da kowa, fiye da komai. Kowane mutum zaka ga ya fi son ƴaƴansa fiye da ƴan uwansa, fiye da iyayensa, fiye da abokannansa, fiye da kowa. Allah ya ce to ya baka wannan ƴaƴan ne don ya gwada ka ya gani. Za ka iya juya su akan hanyar da Allah yake so, ko son ƴaƴan zai rinjaye ka? Don shi yaro idan baka sa shi kuka da safe ba, zai saka kuka da rana. Wannan ita ce ƙa'ida. Idan ka ce duk abin da yaro yake so za ka ba shi, saboda shi yaro ne, to haka zai rinka tafiya. Ya saba da irin wannan, bai san ka yi kaza ba, ka bari kaza ba, bai san umarni da hani ba. Wannan ko a cikin rayuwa ta duniya za ka ga yaro ya tashi mai taurin kai, mara sanin ɗa'a da biyayya, bai san darajar manyansa ba, bai san tausayin ƙananansa ba, sa'an nan kuma bai san hukuncin abubuwan da ya kamata ya gudanar a cikin mutane ba. To min babi aula idan aka zo akan hukunce-hukuncen lahira, za ka ga ya tashi ba ruwansa da harkan addinin musulunci, don bai san dama akwai doka ba, bai tashi da doka a cikin gidansa ba. A sai daga cikin gida akan fara sanin doka. Annabi ya ce muru auladakum bis salati abna'u sab'in, ku rinka umurtan ƴaƴayenku da sallah suna ƴan shekaru 7. Da zaran yaro ya kai shekara 7, to a nuna masa sallah ba abar wasa ba ce. A kowane lokaci da zaran an kira sallah, idan ba zai je ya ƙi sallah, yana wasa da sallah, a ce ba za a sayo masa kaya ba, musamman ranar sallah, a ce ba za a sayo masa kayan sallah ba, ba za a sayo masa takalma ba, ba za a kai shi gu kaza ba, ba za a yi tafiya da shi ba. Ɗan shekara 7 har zuwa 8 har zuwa 9, da zaran ya kai 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan yana wasa da sallah, wadribuhum darban ghayra mubarrihin, ko ku dan musu bulala wanda ba zai illata su a jiki ba.
A nuna musu sallah ba abar wasa ba. To idan aka taso akan haka, za ka ga mutum ya san akwai, a sai akwai doka, ka yi ka bari, a sai ana ba da doka, a sai ɗan adam ba a sake shi haka ya rinka tafiya kamar dabba ba. To kai da kanka a cikin gidanka za ka ji daɗin ɗan nan, saboda me? Ya san doka. Haka nan sauran mutanen anguwa ko mutanen gari, idan ya shugabance ku za ku ji daɗinsa, dama ya riga da ya san doka tun a cikin gida. Amma idan ya zamana bai san haka ba, to akwai matsala. Haka nan kuma a ɓangaren lahirarsa ba za a samu matsala ba, saboda me? Ya san doka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kuɗuba, sai ga Hassan da Husaini sun taho suna guduwa suna tuntuɓe. Yana kan kuɗuba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko maza maza ya ɗauko su ya zo ya ajiye a gabansa. Sa'an nan sai ya ci gaba da kuɗuba, kamin ya ci gaba da kuɗuba sai ya ce, "Lalle Allah ya yi gaskiya." Ya ce, "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ce. Gashi yanzu na ga ƴaƴan nan ina kuɗuba amma na kasa haƙuri sanda na je na ɗauko su na kawo su gabana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kuɗuba. Wato abun nufi, mutane su yi hattara. Abin da yake haƙƙin Allah, kada ƴaƴanka su shige ciki su hana ka wato zartar da wannan haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan kuma kada son ƴaƴa ya hana ka gudanar da haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda son mata kada ya hana ka gudanar da wannan haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki. Amma sharaɗi ya zama, shi yasa Allah ce, "Inna min azwajikum", min azwajikum, wani ɓangare na matayenku, ba dukkan mata suke da irin wa'annan halayen ba, ba dukkan mata suke da haka ba. Akwai waɗansu matan, matan kirki. Matan sahabbai, idan sahabi zai fita neman abun masarufi, suke, "To ya kai wane kaza, idan ka fita, idan Allah ya baka na halal, ka zo mana da shi. Idan ko Allah bai baka na halal ba, kada ka nemo mana ta hanyar haramun fa ka kawo mana. Wahalar duniya duk tsawonta muna iya jimre mata, amma azabar lahira ba ma iya haƙuri akan azabar lahira." Da Allah, wa'annan suna daga cikin matan da Allah ya ce maƙiyanmu? Ba sa ciki. Amma matanmu na yanzu fa, za ta je ta kallo kai abin da kake samu a wata bai wuce 10,000 zuwa 20 ba, amma ta je ta kallo abin da a gidan wanda yake samun 500,000 ko fiye da haka, abin da matansa suke tasarrufi da shi, ta zo ta ce sai ka mata a gidanta.
Bayan shi, bayan shi, haska bayan shi.
Sa'an nan kuma ba sa godiya ga Allah. To ire-iren wa'annan su ne wa'anda Allah ya lissafa su cikin maƙiyanmu. Wajibi ne sai mu yi hattara game da rayuwar mata da ƴaƴa. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, innama amwalukum wa auladukum fitna. Sa'an nan Allah da ya zo ɓangaren dukiya da ƴaƴa, Allah Maɗaukakin Sarki bai ce wani ɓangare nasu ba. Innama amwalukum, duk nau'i na dukiyanku, wa auladukum, da ƴaƴan gaba ɗayanku su fitna, fitina ce, ibtila'i. Babu abin shiryawa a cikin su suka. Amma a ɓangaren mata su kan wani ɓangare ne nasu. Amma ƴaƴa da dukiya su kan gaba ɗayansu, innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce, "Wallahu indahu ajrun azim." Idan kuka yi haƙuri da abin da matanku suke so ba na alkhairi ba, da abin da ƴaƴanku suke so ba na alkhairi ba, da iri abubuwan da kuke yi akan neman dukiya ba na alkhairi ba, kuka yi haƙuri, to Allah Maɗaukakin Sarki yana da lada mai girman gaske wanda zai saka mana da shi. Allah saka mana da wannan ladan, shine aljanna. Fattaqullaha. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastata'tum, gwargwadon iyawanku, wasma'u, sa'annan ku ji magana ta Allah, wa ati'u, ku yi da'a, wa anfiqu, ku ciyar, khairan lakum, yin haka shi yafi muku alkhairi. Wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda aka tsare shi daga kuɗayin ransa, fa ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne wa'anda suke muflihun, sun rabauta. A nan fattaqullaha mastata'tum, a suratu Ali Imran Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wa'ansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta zo ne don ta nuna, wato lokacin da Allah ya saukar, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih," ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. To abin sai ya tada wa sahabbai hankali. Menene matuƙar jin tsoron Allah? Wace iri ibada ce za su yi Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda sun bauta masa matuƙar bauta masa? Wa'in suka kama nafilfilu, idan suka tsaya ba sa, sukan daɗe har ƙafafunsu su kumbura.
Idan suka yi ruku'i, suka yi sujada, nan ma su daɗe har goshinsu ya kumbura. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga haka, sai ya saukar da fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah, ku bauta masa gwargwadon iyawanku. Ina fata an gane, shine mastata'tum kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, babu shafewa a cikin wannan aya ta fattaqullaha mastata'tum. Wancan aya daban, wannan aya kuma daban. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake da nufi da fattaqullaha mastata'tum, wato ku ji tsoron Allah matuƙar kuna da ikon jin tsoron Allah. Wai ayar tana magana akan wa'ancan sahabban da suka yi musulunta a Makka, suka kasa yin hijira. Allah cewa yake musu, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi hijira, mastata'tum, tun da dai kuna da ikon yin hijira. Da ba ku da halin yin hijira, sai ku kasance cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mata ko yara ƙanana ko tsoffi waɗanda suka tsuha ko makahi da makamantansu, su Allah ce ba su da iko. Amma ku mastata'tum, matuƙar kuna da ikon yin wannan hijiran, to babu afuwa. Ku yi hijiran nan, dole sai kun yi hijira. Shine fattaqullaha mastata'tum. Ina fata an gane. Haqqa tuqatihi kuma jin tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, wato akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani na innama amwalukum wa auladukum fitna. A cikin, wato idan Allah ya baka dukiya, to wajibi ne ka fitar da haƙƙin Allah. Haqqa tuqatihi. Zakkan nan idan aka zo fitar da ita, ba a wai lissafi a rage, a'a, duk yadda zakkarka ta kama haka nan zaka fidda ta ka ba da, ba za ka tauye ba. Ina fata an gane, shine haqqa tuqati. Idan Allah ya baka halin zuwa aikin hajji, to wajibi ne ka je aikin hajji. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ɗauke maka ba. Wa'yansu malamai sun fassara wa'yannan ayoyin guda biyu da haka, wallahu a'lam. To abin nufi dai kawai Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtar mu da bin dokokinsa da jin tsoronsa. Wasma'u, sa'an nan mu ji kuma duk abin da Allah ya gaya mana ko abin da Annabi ya gaya mana, mu ji, ji kuma na karɓa. Wa ati'u, sa'an nan mu ma wannan abin da aka gaya mana kuma biyayya. Wa anfiqu, mu ciyar bayan an ba da dukiya ta farilla, an fitar da zakka ta wajibi, sa'an nan kuma a ciyar na fi sabilillahi na taɗawu'i, ƙarin samun lada. Idan muka yi haka, Allah ce khairan li anfusikum, ya fi muku a cikin rayuwanku, ga kawunanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ce duk mutumin da aka tsare shi daga kwaɗayin ransa, to ya samu babban rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci, shi zalunci dufai ne a ranar tashiyar kiyama, duk azzalumi zai tashi a cikin duhu ranar tashiyar kiyama. Allah tsare mu. Wattaqu fuhsha fa inna Allah la yuhibbul fuhsha wala al mutafahisha. Ku guji kuma abin da yake alfasha. Allah Maɗaukakin Sarki bai son alfasha, bai son wanda yake kuma mai alfasha, mai koya wa mutane alfasha. Wa iyyakum washuhu fa innahu ahlaka alladhina min qablikum, ahlaka man kana qablakum, amarahum bizulmi fa zalamu, wa amarahum bil fujuri fa fajaru, wa amarahum bil qati'ati fa qata'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwaɗayi ne ya halakar da waɗanda suke gabanin, wato ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara. Kwaɗayi ya sa su, ya umarce su da zalunci, suka yi zalunci, fajirci, suka yi fajirci. Kwaɗayi ya umarce su da su yanke wa zumunci, suka yanke wa zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duk sharri ne na kwaɗayi. Wani tabi'i ya gamu da wani yana ɗawafi, yana cewa, "Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi." Abin da yake faɗi a ɗawafin gaba ɗaya, "Ya Allah, ka tsare ni daga kwaɗayin raina, ya Allah, ka tsare ni daga kwaɗayin raina, ya Allah, ka tsare ni daga kwaɗayin raina." Ya tambaye shi, "Iyakacin addu'an da kake yi?" Ya ce, "Ai kaga, idan Allah ya tsare ni daga kwaɗayin raina, ba zan yi sata ba, ba zan yi zina ba, ba zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba." Sanda ya gama jera masa, sai ya tambayi mutane, "Wai wane ne wannan?" Sai aka ce masa, "Ai Abdurrahman ibn Auf ne, sahabin Annabi ne yake wannan addu'a." Wato mutum yayi hattara, kwaɗayi mabuɗin wahala. Idan Allah ya tsare ka daga kwaɗayi, to shikenan ya tsare ka daga dukkan waɗansu musibu na duniya. Idan ko Allah ya sallada kwaɗayi a kanka, ya zamana ka zama dokin kwaɗayi, sai ta inda kwaɗayi ya kaɗa ka, to nan kuma kowane abu kana iya aikatawa. Shi yasa za ku ga mutane da yawa, wani a dolen dole shi sai ya yi kuɗi, sai ya yi mulki, sata zai yi, tsafi zai yi, zalunci, ƙarya, kowace iri yaudara sai ya yi ta. To wannan ya zama dokin kwaɗayi. Allah tsare mu daga mu zamanto dokin kwaɗayi. Sai Allah ya kuɗatar da mu wannan dukiyan, kada mu Ta'allaka zukatanmu, a'a, mu yi amfani da dukiyar mu samu lahira. Allah shi in tuqridullaha qardan hasana, idan kuka ba Allah ramce, kyakkyawar ramce, yudha'ifu lakum, sai ya ninninka muku, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, wallahu shakurun, Allah mai godiya ne, halimun, mai haƙuri. Alimul ghaibi, masanin abin da ke ɓoye, wa shahadati, da abin da ke bayyane. Alimul ghaibi wa shahadati, azizul hakim, wanda yake mabuwayi mai hikima. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abin da muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambaya na shine batun iyaye da kuma yara na ciyarwa. To yanzu kamar baba da yara sun balaga, sun san kuma ya yake samun kuɗin shi na haram ne. In yanzu sun suka ci, sun ci halal?
Idan suka balaga, dama ciyar da kai akan su ba wajibi ba ne. Ya'ya ba wajibi ba ne ka ciyar da su. Ina fata an gane. Yanzu idan suka san haramun ne ake samowa ake ciyar da su, to a wannan lokacin su ma haramun ne su ci wannan dukiyar, inda suka tabbatar haramun ne. Idan suka ci, su ma sun ci haramun. Ina fata an gane. Yawa, amma ita mace, duk da cewa ta balaga, amma dama nauyinta ya rataya akan mijinta, nauyinta ya rataya akan mijinta. Shi yasa idan tana cin haramun, ta san mijinta haramun yake kawo mata kuma take ci, to wannan akwai matsala. Idan lalle zallan haramun ne, wajibi ne a yi duk yadda za a yi a raba wannan aure. Shi yasa ba a buƙatar a ba mutum aure sai an bi diddigin sana'arsa da kuma rayuwarsa na addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, shar'in da annabi ya gitta kawai. A yi la'akari da mutum wanda yake mai kyakkyawan addini. Man tardawna dinahu wa khuluquhu, ga halaye kuma na gari, to shikenan a ba shi aure. Ina fata an gane. Amma waɗanda ake magana akan su ne waɗanda ba su san cewa haramun ake kawo musu ba. Amma mutum ya san, mace ta san mijinta sata yake yi, har idan aka zo ma takan rufa masa asiri, shi ba ɓarawo ba ne, to tare za su tafi wutar jahannama. Babu bambanci. Allah sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.